Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Yahudawa da Falastinawa a karo na 117. A wannan karon za mu tattauna game da kashe sojojin Isra'ila ke wato kwamandojin yaƙi manya-manya waɗanda sun haɗa da sojojin gwamnatin Isra'ila da kuma sojojin haya waɗanda suka zo daga Amurka, wasu daga Faransa, wasu daga wasu ƙasashen Turai. An kashe manya-manyan kwamandoji kimanin mutum 63 kamar da gidan rediyon Isra'ila ya tabbatar da haka. Haka zalika a yau ɗin dai za mu tattauna game da wasu jawabai na Sheikh Adam, wato Abdallah Adam, ɗaya daga cikin shahararrun malamai na ɗaya daga cikin malamai na Najeriya, inda ya tsokaci game da wato yunƙurin wato wasu daga cikin gwamnoni na jihohin Najeriya na samar da 'yan sandan jihohi, waɗanda su waɗannan 'yan sanda na jihohi za a samar da su ne domin su zama ƙarƙashin kulawar gwamnoni, saɓanin 'yan sandan da ake da su waɗanda ke ƙarƙashin kulawar gwamnatin tarayya. Malam ya lissafo ƙalubaloli da yawa da za a iya fuskanta dalilin samar da waɗannan ƙungiyoyi. Yana ganin ma 'yan siyasa suna so su yi amfani da wannan damar ne domin biyan buƙatunsu na siyasa, waɗanda wataƙila suna da masaniyar cewa ko da a ce wato ko sun samar da waɗannan 'yan sanda, ba za su yi irin aikin da 'yan sandan gwamnatin tarayya ke yi ba. Wataƙila ma ta dalilin haka wani abu na rikicin ƙabilanci na iya shigowa, saboda wajen ɗaukar waɗannan 'yan sanda ta iya yiwuwa a ɗauki wata ƙabila a ƙyale wata, ta iya yiwuwa ma tsaro ya ƙara taɓarɓarewa saboda makamai sun yawaita a hannun mutane. Da wasu ƙalubale da yawa da ya kawo waɗanda ya kamata a ce gwamnati ta saurara ta kuma yi amfani da waɗannan shawarwari. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Yaƙin da ake tsakanin Falasɗinawa da Yahudawa ba yaƙi ne tsakanin sa'a da sa'a ba. Yaƙi ne tsakanin gwamnatin Isra'ila wacce ta tura sojoji kimanin rabin miliyan tsakanin sojojin sama da na ƙasa da na ruwa, haɗa da ainihin sojoji na haya waɗanda Isra'ila take ɗaukowa suke shiga cikin yaƙin. Duk da kasancewar Isra'ila ɗin tana mallake da makamin Iron Dome wanda yake ba ta tsaro na biliyoyin kuɗaɗe wanda ta mallaka, wanda zai iya lalata dukkan wasu rokoki ko su makamai masu linzami masu cin gajeren zango waɗanda za a harba a kan wato biranenta. To amma duk da haka hare-haren Falasɗinawa na keta wannan tsaro na Iron Dome, yana faɗawa kan biranen Isra'ila, musamman birnin Tel Aviv da birnin Ashkelon da Sderot da sauran birane na Isra'ila. Haka zalika waɗannan sojoji na Isra'ila suna mallake da manya-manyan tankoki, musamman tankan nan samfurin Merkava wacce aka ce kuɗinta ya kai kimanin dalar Amurka biliyan 6. Makamai masu linzami masu hatsarin gaske da rokoki masu tarin yawa tare da motoci masu sulke kala-kala waɗanda Isra'ila take amfani da su wajen kutse a Gaza. Haka zalika uwa uba babban tallafin da Isra'ila take samu daga ƙasashen NATO, wanda ƙasar Amurka kaɗai ta tallafa Isra'ila da dalar Amurka kimanin dala biliyan 130 tun 1948. Kai 80 cikin 100 na makaman da Isra'ila take amfani da su tana samun waɗannan makamai ne daga ƙasar Amurka tun daga 1950 zuwa shekara ta 2023 ɗin nan da muke magana. Ba shakka ƙasar da take samun tallafi na manyan makamai da kuɗaɗe daga ƙasashen duniya, karawarta da ƙungiya irin Hamas waɗanda adadinsu ɗan kaɗan ne, tanadinsu ɗan kaɗan ne a kwatanta da yawan wato sojoji da tanadin Isra'ila, abu ne da hankali ba zai ɗauka ba a ce Hamas za su yi nasara. Dama wani abu ne wanda Allah yake ba da nasara ga wanda ya so, da kuma wani yaƙi ne tsakanin azzalumi da wanda ake zalunta. Allah subhanahu wataala yana ba da nasara ga wanda yake shine mai gaskiya. Hakan ce ta sa a kullum nasarori na wato Hamas ke ƙara fitowa a cikin wannan yaƙi. A halin da ake ciki yanzu, wani gidan rediyon Isra'ila ya janyo cece-kuce sakamakon abin da ya sanar cewa an kashe sojojin Isra'ila kwamandoji manya-manya kimanin mutum 63. Wannan gidan rediyo na Isra'ila ya bayyana cewa waɗannan kwamandoji sun fito ne daga ainihin wato ƙungiyoyi daban-daban na rundunoni na sojojin Isra'ila. Na ɗaya akwai kwamandoji kimanin mutum 39 waɗanda suka shafi janibin runduna, gaba ɗayansu an sheƙa su barzahu a Gaza. Na biyu, akwai kwamandojin brigade mutum huɗu, an sheƙa su barzahu. Na uku, akwai kwamandojin da suka shafi wato na kamfanoni na haya, wato kwamandoji ne na sojin haya kimanin mutum 13. Haka zalika an kashe jami'an soji masu muƙamin laftanar kanal da wani jami'in yaƙi mutum shida, wanda adadin ya kama an kashe kwamandoji ɗaiɗai har guda 63 kenan, daidai da abin da wannan jarida ta sanar a ce wasu tun daga 7 ga watan Oktoba. Wannan adadi da jaridar Isra'ila ta sanar cewa ainihin mutum kwamandoji 63 ne.
Inda za ka bibiyi dakarun Al-Qassam, abin da suke faɗi na nasarorin da suke samu, ta iya ka ji adadin ya linka haka sau biyu ko sau uku. Ta iya waɗannan kwamandoji da aka kashe sun kai kimanin mutum 300 ko ma 400 ko ma su zama mutum 500. Domin adadin da Isra'ila ke faɗi har yanzu, mutanen da aka kashe mata, tana cewa an kashe mata sojoji kimanin mutum 580 da kaza, har yanzu ba su kai 600 ba a abin da suke sanarwa. Wanda kuma sanarwar da muke ji daga dakarun Falasɗinawa a kowace rana, in ka haɗa adadin, kamar da muka sha gaya muku a baya cewa wasu daga cikin jami'an sojin Isra'ila waɗanda suke guduwa da waɗanda suke ritaya da wasu daga cikin 'yan jaridu sukan tona asiri su ce ai adadin da aka kashe wa sojoji da aka kashe sojojin Isra'ila ya fi mutum 3,000 ko 4,000 ko 5,000, wanda zuwa yanzu Allah kaɗai san dubunnan sojojin da aka kashe musu. Kuma yanayin yadda suke magana a cikin abin, kai ka san in kana sauraron jawaban wato babban hafsan hafsoshi na sojojin Isra'ila, kai ka san cewa suna kwasa kashin su a hannu a cikin wannan yaƙin. Haka zalika shi kansa Benjamin Netanyahu, duk sanda zai magana, in ka fahimci maganganunsa, ka tsaya ka nutsu da yadda yake magana, kai ka san akwai wata a ƙasa. Al Jazeera ta sanar da cewa, ta wallafa cewa a ranar Laraba yau 'yan mamaya sun sanar da cewa an kashe wani soja tare da raunata wasu sojoji mutum 13. Shida daga cikin waɗannan sojoji suna cikin wato mawuyacin hali. Wannan ya faru ne a kudancin zirin Gaza. Haka zalika wani asibiti mai suna Soroka ya sanar da cewa wato ya karɓi wasu sojoji guda tara waɗanda aka jikkata su, mutum biyu daga ciki sun ji miyagun raunuka. Haka zalika akwai sojoji mutum 42 suna nan suna jinya a ɓangarori mabambanta a cikin wannan asibitin. Haka zalika tara daga cikin waɗannan sojoji na cikin mawuyacin hali, kamar yadda Al Jazeera ta ruwaito wannan labari daga ainihin kafafen yaɗa labarai na Isra'ila. Haka zalika wani asibitin soji da ke birnin Tel Aviv mai suna Beilinson ya sanar da cewa ya karɓi wasu sojoji mutum biyar waɗanda aka raunata, an kawo su ne a cikin jirgi mai saukar ungulu. Haka zalika yana cikin jinyar a yanzu haka kimanin sojoji mutum 24, waɗanda huɗu daga cikinsu ciwon su ya yi tsanani, suna cikin mawuyacin hali. Zuwa yanzu Isra'ila tana sanar da cewa an kashe mata sojoji 587, a haka zalika an jikkata wato ko sojojinta kimanin mutum wato 3,565. Babban hafsan hafsoshin sojojin Isra'ila Herzi Halevi ya sanar da cewa Isra'ila ta fuskanci asarori sosai a baya-bayan nan. A ƙarshe-ƙarshen nan Isra'ila ta tafka mummunan asara, a cewar babban hafsan hafsoshin sojojin Isra'ila. A cewarsa, Isra'ila ta tafka asarar kwamandoji da mayaƙa masu yawan gaske. Abin lura, waɗannan maganganu da Isra'ila take fitarwa sun ci karo da maganganun Abu Ubaida, wanda ya sanar da cewa 'yan mamaya suna ci gaba da tafka asara, sun haɗu da asarar da ba su taɓa ganin irin ta ba, ko su kansa Falasɗinawa ba su taɓa ganin wato Yahuda sun faɗa cikin asara irin wannan ba. Kuma a cewarsa, abin da Isra'ila ke sanarwa ta yi na asara kaɗan ne daga abin da yake a waƙi. Ma'ana, duk lokacin da Isra'ila ta ce an kashe soja 10, to ka kaddara 50 ne. In ta ce an kashe soja 100, ka kaddara 500 ne. Wannan shine abin da Abu Ubaida yake faɗi. Duk abin da za su faɗi suna rage adadin ne. Yanzu mutum 13 da aka ce an raunata tare da wani mutum ɗaya da aka ce an kashe, wannan ya faru ne a birnin Hamad, kamar da kafafen yaɗa labaran Isra'ila da kansu suka sanar da haka. Sai dai idan muka tattaro wato nasarorin da Saraya al-Quds suka sanar sun samu a jiya da wanda Al-Qassam suka sanar jiya, ko waɗannan sun ba da labarin cewa sun kashe sojoji mutum 20, dukan sun sanar da wannan. Wanda aka yake nuna cewa ta yi waɗannan sojojin dukan su, tunda sun ce a birnin Hamad ne, wannan yana nuna cewa waɗannan sojoji ko kuma duka tarayya ce ta Saraya al-Quds da Bataliyar Al-Qassam suka ci nasarar halaka su. Tare da abin da ita Isra'ila ta faɗa cewa an kashe mata soja ɗaya tare da raunata mutum 13, kaga adadin da Isra'ila take so ta ce duka mutum 14 ne, su kuma can suna ambatar mutum 20 waɗanda suka ce mafi yawansu sun mutu tare da jikkata wasu, wanda aka yi da cewa gaba ɗaya ɓangarori guda uku suna ba da labarin yaƙi ɗaya ne, abin da ya faru a birnin Hamad, wallahu ta'ala alam. Amma ta iya yiwuwa abin waɗanda Isra'ila take nufi wasu ne daban, waɗanda Saraya al-Quds da Al-Qassam suka sanar wasu sojojin ne daban. Amma dai abin da manazarta game da yaƙi suke faɗi, yaƙi ɗaya ne, Isra'ila ta ɓoye adadin mutanen, ta ce mutum 13 tare da kashe mutum ɗaya, tare da cewa su kuma Hamas sun tabbatar da cewa sun kashe mafi yawa daga cikin waɗannan sojoji. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan shine abin da ya sawwaka game da wannan yaƙi na Gabas ta Tsakiya a yau. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin shiri na gaba, inda za mu ji Sheikh Abdullah Adam, ɗaya daga cikin malamai, ya yi tsokaci game da yunkurin gwamnonin Najeriya na ɗaukar 'yan sandan sa kai. Ya tsokaci game da yadda a Najeriya gwamnatin tarayya tana da nata 'yan sanda. Idan sun yi kaɗan, me ya kamata gwamnoni su yi? Su nemi a ƙara adadinsu. Idan albashinsu ya yi kaɗan, yana da kyau a ƙara musu don su samu ƙaimi su ainihin yi wa ƙasa aiki. Domin a halin da ake ciki a yanzu, a bisa tsokacin da malam ya yi, ko mu ce hasashe da nazari da malam ya yi, wanda wannan ƙalubale ne ga gwamnoni. A halin da ake ciki, ƙananan hukumomi da ake da su a Najeriya ba sa samun grant ɗinsu, kuma gwamnoni da suka riƙe. Waɗanda suka riƙe grant na ƙananan hukumomi, ta za su iya biyan wato albashi na ma'aikatan jiha?
Malam ya kalubalance su da cewa babu ma'aikatu guda biyu waɗanda ɗaya na ƙarƙashin gwamnatin tarayya, ɗaya na ƙarƙashin gwamnatin jiha, face sai ka samu ta gwamnatin tarayya ɗin nan ta fi kyau sama da ta gwamnatin jiha, saboda gwamnonin ba sa iya biyan ma'aikatan jiha yadda ya kamata kamar da gwamnatin tarayya take iya biya. Da haka yanzu idan aka ce ba a samar da 'yan sandan jiha, babu abin da hakan zai haifar sai ci baya. Ya kalubalanci gwamnoni da cewa duk matsalar da Najeriya ta faɗa, gwamnoni suna da kaso mai tsoka na faɗawar jihohi. Haka zalika malam ya tsokaci game da tona masa asiri da gwamnatin tarayya ta yi game da biliyoyin kuɗin da ta ba su domin rage raɗaɗi ga talakawa, amma har yanzu babu abin da ya canja zani, talakawa na ci gaba da shan wahala. Taƙaice dai gwamnoni sun karɓi waɗannan biliyoyin kuɗi sun yi shiru abinsu.
Zaluncin da gwamnoni suke so su yi mana a ƙasar nan, wanda ba zai yiwu mu ja baki mai shiru ba, za mu yi duk mai yiwuwa wajen yaƙi da wannan mummunan ƙuduri da suka ɗauko na ƙoƙarin haifar da fitinar da ita kuma ba a san iya inda za ta tsaya ba, kaɗai saboda biyan buƙatocinsu na ƙashin kawunansu. Kowa ya san abin da ake ciki yanzu, gwamnoni sun tada ƙaimi akan wai sai a ba su dama su yi 'yan sandan jihohi, wanda 'yan sandan jihohin nan duk mutumin da zai cire son zuciya ya ajiye gefe guda, ya kalli abin mahanga ta adalci, kuma ya kalle shi A to Z, daga farkonsa zuwa ƙarshensa, ya san babu ƙamshin alkhairi a cikin wannan maganar ta kafa 'yan sandan jihohi. Fitina ce kawai tsantsa da son zuciya da kuma biyan buƙatar kai da kai da waɗannan gwamnonin suke so su yi amfani da wannan ƙuduri nasu don cin masa. Kuma da izinin Allah, Allah ba zai ba su nasara ba, Allah ba zai cika musu buri ba. Allah, muna roƙonka da sunayenka mafiya kyau da sifofinka na kamala, wannan fitinar da gwamnoni suka ɗauko, Allah kada ka cika musu burinsu. Allah ka sa kada haƙarsu ta cimma ruwa. Wai za su kafa 'yan sandan jihohi saboda magance matsalolin tsaro. To abin tambaya shine, su waɗannan 'yan sandan da suke ce musu 'yan sandan jihohi suke so a yi, wane ne zai gudanar da su? Tunda an kira su 'yan sandan jihohi, kaga suna ƙarƙashin gwamnoni, gwamnoni ne za su gudanar da su. Menene abin tambaya na biyu shine, to meye matsalar 'yan sandan federal? Meye matsalar su? Karanci. To a ƙara su mana, ba sai su yi gwagwarmaya ba, tun da su wa'annan 'yan sandan da za su ɗauka ai ba kyauta za su yi aiki ba, su ma biyan su za a yi. To inda an ɗauke su biyan su za a yi, in kun ce 'yan sandan federal ne karanci suka yi, ba sa isa, to a ƙara su mana, sai ku je ku yi fighting ci a ƙara yawansu. Idan kun ce aikin su baya tafiya ne daidai, shi yasa kuke son ku yi naku dan aikin su ya zama na musamman. Yanzu kai ka taɓa ganin abin da jiha ta wanda ya fi na gwamnatin tarayya kyau? Tsakaninku da Allah nake tambayar ku. Akwai wani abu ɗaya da jiha take da shi, makarantunta da na gwamnatin tarayya wanne ya fi kyau? Asibitocin jihohi da na gwamnatin tarayya wanne ya fi kyau? Babu wani abu ɗaya da yake hannun gwamnatin tarayya ya koma hannun jihohi ya inganta fiye da yadda yake a baya, babu shi. In akwai wanda ya san wannan ƙwaya ɗaya ya bamu misali a wajen nan, mun ba shi dama. Akwai? To me yasa suke son su yi nasu? Me yasa suke son su yi nasu? Saboda kawai su yi amfani da su su biya. Sannan kuma idan aka ɗauki 'yan sandan nan yanzu ba, jihohin nan kuka suke cewa ba kuɗi, ba haka suke cewa ba? To mutumin da yake cewa kuɗin bukatunsa ba su ishe shi ba, ƙara yawan kashe kuɗinsa yake yi ko ragewa yake? Sai in rage. Yanzu in suka ɗauki suka ce za su yi 'yan sandan, magana ta 'yan sanda ai ba karamar magana ba ce. Nawa za su kashe? Batun training ɗinsu, batun saya musu motoci, batun yi musu uniform, batun allowance ɗinsu da albashinsu. A ina za su samu wannan kuɗin? In kuma suna da wannan kuɗin, bukatu nawa ake da su a jihohin waɗanda suka fi wannan mahimmanci da ya kamata a yi su, ba su yi ba da hujjar cewa ba su da kuɗi ne?
Suna da kuɗin da za su yi wannan, suke barin wa'annan bukatun ba sa yin su? To wannan kawai wata maƙarƙashiya ce ta ƙara hura wutar ta'addanci a ƙasa, shine kawai, ba wani abu ba, da ƙara kwararar makamai a cikin ƙasa, don in ka yi su dole su ma ka ba su makamai. Kaga control ɗin ne kawai suke so ya zama a hannunsu, su dinga amfani da su wajen kama karya, shine kawai, ba wani abu ba. Su dinga amfani da su wajen kama karya da biyan bukatunsu, kuma Allah ba zai ba su iko ba. Daga kaga yanda suka kafe a kan batun, duk motsi sai sun ɗauko shi, wai sai su ce wai za su yi amfani da su wajen kawo tsaro. Ha'a, to in magana tsaro ne, menene amfanin shi tsaron da gwamnatin tarayya take da shi? In kun ce yayi kaɗan, sai ku ce a ƙara ai. Shikenan, ku ce a ƙara, amma ku ce wai yayi kaɗan ne shi yasa ku ma za ku yi naku. Kaga nan gaba kenan sai a ce local government ma su ce su ma za su yi nasu. Yanzu babu gwamnan da za ka ce masa a yi na local government kuma ya yadda. Su yadda yanzu a yanta local government ma sun ƙi yadda, kuma suna da irin hujjojinsu da su, amma su yanzu son suke wai a ba su dama su yi 'yan sanda na jihohi. Wallahi tallahi, duk wanda zai kalli wannan abun kallo na gaskiya da gaskiya, kallo na me zai je ya dawo, ya san babu alheri cikinsa. Kuma tun daga zukatanmu har bakunanmu muke ƙin wannan abun, kuma muke faɗa da shi. Ba mu yadda da shi ba, ba mu lamunce masa ba, ba mu amince masa ba, kuma ba za mu yi shiru da bakinmu ba, saboda mun yi amanna in dai har za a ga cewa 'yan sanda na federal government ba su yi ba, ko suna da wani naƙasu, ko suna da wani aibu, to wallahi tallahi su wannan nasun da suke son su sai sun kasa waɗancan. Shine abin da kawai muka sani, sai sun kasa waɗancan. Don haka muke faɗa da wannan abun, kuma muke addu'a kada Allah ya sa wannan haƙar tasu ta cimma ruwa, kada Allah ya cika musu wannan burukan nasu. Hanya ce kawai suke son su buɗe ta biyan wasu bukatunsu na kawunansu. Sannan idan mutum ya tsaya ya tsam ya kalli ƙasar nan, zai ga cewa daga cikin manya-manyan matsalolinta wallahi akwai gwamnoni, ko mun so ko mun ƙi. Hasali ma suna na gaban gaba wajen matsalar ƙasar nan. Gwamnonin nan da kake gani suna cikin na gaba-gaba wajen jefa ƙasar nan halin da take ciki. Yanzu dai kana ganin dai yadda asirinsu ya tonu, gwamnatin tarayya ta tona musu asiri, irin maƙudan kuɗaɗen da aka ba su a Disamba da maƙudan kuɗaɗen da aka ba su a Januwari, ga kuma wannan watan irin maƙudan kuɗin da za a ba su. Don Allah, me ya canja a jihohin nan? Sun zo sun gaya wa talakawa an ba su wannan kuɗin, in banda da asirinsu ya tonu? Kuɗi ne kamar yayi magana, malam, a jihohi ba. Kuɗi ne kamar yayi magana, billahi lazi la ilaha illa huwa, wanda in za a tafiyar da kuɗin nan ta hanyar da ta dace, wallahi kowa sai ya ce masha Allahu. Wallahi azim, kowa sai ya ce alhamdulillah. Amma sun yi rubda ciki akan kuɗin nan, sun cinye, ba wani abu da ya canja. Masifar da ake ciki tana nan, kuma an yi wannan ne wai don a ɗan rage raɗaɗi. Ka gaya mun me suka ƙirƙira, me suka kawo? Wa'annan ne yanzu za su ɗauko ƙudurin wani wai za su yi wani wai za su kafa 'yan sanda, mu yadda? Wallahi komin yadda abu yake lalace a hannun gwamnatin tarayya ko, to gware ya ci gaba da wanzuwa a hannunta akan a ce ya shigo hannun jihohi, akan a ce ya shigo hannun wa'annan gwamnonin. Mun san babu wani abu da za a gani a ƙasa, ba wani alfanu da za a samu a karkashinsa. Saboda haka muna addu'a Allah ya kawo mana sassauci, ya kawo mana sauƙi. Wannan kunci na rayuwa da ake ciki, Allah ka kawo mana sauƙi. Kuma ita gwamnatin tarayya tana cewa an ɗauki matsaloli duka an lafta mata, ana cewa shugaban ƙasa ne. Shi kuma yana cewa tun da aka riga aka cire subsidy, kuɗin shiga ya ƙaru. Jama'a, su wane ne suka kafe sai an cire subsidy? Su waye? Ba ku bani amsa ba. Gwamnoni. Ba kowa ya ga taron da suka yi ba tun a lokacin Buhari, bayanan da El-Rufa'i suka yi na cewa tun a wancan lokacin cewa a mai da mai ya koma nawa, ya koma 500 da wani abu a wancan lokacin, wanda 'yan Najeriya suke ta mamaki, aka yi ta tofin alatsi ne. An yi haka ko ba a yi ba?
Gwamnoni fa, karka manta, su ne suka kafe. Me yasa suka kafe? Saboda wai kuɗin shigar su yayi kaɗan. Saboda haka su ba subsidy ba, ko me za a cire a cire, inda kuɗin shigar su zai karu. Suka dinga rura wuta suna tada fitina sai da aka cire subsidy. Da aka cire subsidy, lalle gwamnatin tarayya ta yi saving kuɗi mai yawa a akawun ɗinta. To suwa ake raba ma kuɗin? Su gwamnonin. To dan Allah ka dawo jihohinsu, menene ya canja? To wa'annan ne za mu yadda da su? Wa'annan ne za su ɗauko wani kuduri na san zuciya mu mara musu, mu zuba ido muna gani su yi mana sake da ba ruwa, su kai mu su baro mu kawai saboda biyan bukatunsu na siyasa? Kuma kamata i duk jihohi a fito a ta ƙalubalantar su, a fito a ta ƙalubalantar su. Wa'annan kuɗaɗen ma da ake ba su, me yasa jihohi suke shiru, ba wani abu da ake gani a ƙasa, alhalin kuɗin shigar su ya ƙaru? Su ba wani ma'aikata suke ƙarawa ba, su ba wani project muka ga sun zo sun rikice jihohinsu da shi ba. To me suke yi da kuɗin? To in dai irin wa'annan dai gwamnonin ne, ba wasu ba, ba za su taɓa bari ƙasar nan ta zauna lafiya ba wallahi. Muna roƙon Allah, wannan ƙuduri nasu, Allah karka cika musu shi. Allah ka rusa wannan ƙudurin nasu. Allah ka karya wannan ƙudurin da gwamnoni suka ɗauko na kafa 'yan sandan jihohi. Allah ka rusa shi. Allah ka sa kada haƙarsu ta cimma ruwa, kada wannan ƙuduri nasu ya kai ga yin nasara. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka dafa mana.
To Allah ya saka malam da alkhairi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.